Journalist na Faransa 24 da aka samu lambar shi, wanda wato mutum ne wanda ya shura ƙwarai da gaske wurin farfaganda wato na ƙyan ta'adda, hare-hare duk inda suke za ka ga nemo su, kuma ya nuna alamun wato suke da nasara, inda yake dai farfaganda akan waɗannan ƙyan ta'addan ƙwarai da gaske, musamman ma a yankin namu nan namu na Sahel, inda wato in ba mu manta ba, ƙasar Mali ma ta taɓa zargin wannan ɗan jaridan, inda wannan ɗan jaridan na Faransa 24, Mali ta taɓa cewa tabbas wannan ɗan jarida ɗan ta'adda ne, wato wanda yake ƙarƙashi, wato yana aiki a ƙarƙashin Faransa 24 ne, inda wato harin da 'yan ta'adda suka kawo a Biyason na birnin Yamai, inda da aka kama waɗannan 'yan ta'adda, an samu wato lambar waya wannan ɗan jarida da kuma hotunansa da dukkanin wasu bayanai da suka tattauna kafin harin wannan 'yan ta'addan, wanda inda wannan abun abu ne wanda yake da ɗaure kai ƙwarai da gaske kuma yake da armashi. Allah ya daɗa tona muna asirinsu, kuma Allah shi ci gaba da tarwatsa muna dukkanin waɗanda suke son su tarwatsa muna ƙasa don daraja Annabi. Ƙasar Isra'ila take matsin lamba akan dole dole sai shugaban ƙasar Amurka ya shiga wannan yaƙin, wanda shi kuma inda shi kuma shugaban Amurka ya fito ya bayyana ma duniya da cewa wannan matsatsin da shugaba wato shugaban ƙasan Isra'ila ke yi masa ya yi yawa. Don haka wannan sulhun, a ƙoƙarin da ɗin Netanyahu yake yi ya zan wannan sulhun lalle lalle ya zan bai yiwu ba. Yarjejeniyar zaman lafiyan nan tsakanin Amurka da Isra'ila, duk yanda suke tunani, su babban gurinsu a ce wannan yarjejeniya abin bai kai gaci ba. Wai kun san dalilin da ya sa wai shi Netanyahu baya son wato wannan yarjejeniya a tabbatar da an kullata? Saboda ya tabbatar da kwarjinin shi da kuma wato da kuma babakiran da yake yi da ƙasashen Larabawa ya ragu ƙwarai da gaske sakamakon wannan yaƙi na kwana 12 da aka yi, wanda ya tabbatar da shi ba zai iya wannan yaƙin ba. Shine ya gayyato wato ƙasa Amerika domin ta zo ta yi wannan yaƙin. Yana marhaba, yana kuma farin ciki, yana kuma cikin lale ko da sojojin Amerika suka kawo wato gabar ruwan tekun ƙasar Iran, inda suka zo suka ga abin ba zai yiwu ba, kuma an ka tilasta su su ja baya, kuma suka ja baya. A yanzu ta kai ga babu yanda aka iya, sai sun yi sulhun nan, inda shi kuma yake tunanin kar a yi sulhun nan. Wato shi sulhun nan yana son a yi shi. Shi Trump yana son a yi wannan sulhun saboda ya san matsala shi kenan, kuma hakan shi zai dawo da ɗan sauran martaba shi da yake riƙe da ita, ya tabbatar da tana a hannunsa. Amma shi ya tabbatar da idan ya shiga wannan yaƙin bai da wani maslaha, ya tabbatar da ya ƙyar darajar da kimar da ɗan tsoro-tsoron da ake masa, da ya shiga wannan yaƙin zai ƙare. Ita ko shi kuma Netanyahu yana tunanin ƙara a shiga yaƙin, idan Allah ya sa an dace an yi nasara, to martabar shi za ta dawo. Idan ba a yi nasara ba, to za a faɗi gaba ɗaya. Shi kuma tunanin shi da a faɗuwar yanzu ƙara a yi ta yaƙin nan, idan Allah ya sa an kai gaci, to martabar shi za ta ƙaru. Idan ba a kai gaci ba, ya tabbatar da shi faɗuwa dai ce da ya ji a faɗi, to ƙara a shiga. Bakin shawarar da ya iya yankewa kenan, yake tunanin bari ya ci gaba da tunzara wannan ƙasa ta Amerika domin ta shiga wannan yaƙi. Shi kuma Amerika yana duba maslahar shi ta faɗuwar shi ce yake tunanin ya ƙaurace ma shiga wannan yaƙin. Allah ya sa mu dace.